أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barka da sada da masallaci mai albarka, musu takawa da ke nan gurin Umari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis 23 ga watan Rajab shekara ta 1443, da shi ne ya zo da zai 24 ga watan biyu miladiya ta 2021 da 22 ko? Karatunmu da littafin Suwar Nihat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Abdul Basha. Yau da yamma Allah za mu shiga tabi'i Muhammad bin Sirin. Muhammad bin Sirin. Muna yawan jin sunan shi sosai. Muhammad bin Sirin, Muhammad bin Sirin. Murikun al-Ajli yake cewa ma aitu rajulan. Murikun al-Ajli yake cewa ban taɓa ganin mutumin da afqaha fi wara'ihi, yake da zurfin fahimta a cikin tsantseninsa ba, wala awra'a fi fiqihi, ko kuma mutumin da yake da tsantseni a cikin fahimtarsa ba, min Muhammad bin Sirin, sama da Muhammad bin Sirin. Magana ce a juye, amma za a kawo guda ɗaya ce. Yana da zurfin fahimta a duk tsantsinin da yake yi, yana da tsantseni a rayuwarsa, amma sai da tsantseni nasa ba tsantseni na jahilci ba. A ce mutum ba zai wanka ba, ba zai ci abu mai daɗi ba, ba zai siya ba, ba zai siyar ba, ba zai yi aure ba, ya dinga tafiya yana cin abin kan bola, yana tafiya ba takalmi, baya brush, baya ashwaki, baya wanka, baya guga. An yi magana sai ya ci a shi mai tsantseni ne, mai gudun duniya ne. Wannan to bai fahimci me ake shi tsantsenin ba. To shi sa ya ce bai taɓa ganin mutumin da ya samu fahimta a cikin tsantseninsa ba. Sannan kuma wala aura fi fiqhi, ban taɓa ganin mutumin da yake da tsantseni a cikin fahimtarsa ba. Kenan duk abin da zai fahimta na addinin musulunci, idan hadisai suka zo guda biyu ko ayoyi, wannan nassi ne ya zo, sai ya ɗauki abin da yake mafi daidai, mafi sauƙi. Ko kuma idan aka ce ga wani abu ya zo masa babin kasuwa, sai dai ɗan kasuwa ne, wannan abin wannan daidai ne, wannan daidai ne, to sai ya ɗauki wadda zai fi samun kwanciyar hankali tsakanin shi da Ubangiji, ko da wannan ba kwanciyar hankali da Allah ne. Muna ganewa? Bari ba mu misali tun da aka gane wannan ƙadiyar. Misali, mutum ne ya tashi da azumi watan Ramadan, sai bulaguro ya kama shi. Yanzu ka ga yana da zaɓin ko ya azumi ko ya ajiye azumi. Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi azumi shi ya muku alkhairi inda kun san ladan da ke cikin azumi. A gabanin wannan ne Allah yake cewa fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra, sai ce an tasumu khairul lakum. Allah ya ce wanda yake halin bulaguro ko kuma mara lafiya, Allah ya ce to ya ajiye azumi ya biya a wasu kwanaki daban wadda ba a cikin watan Ramadana ba. A gaban nan sai Allah ya ce amma ku yi azumi ya fi ku alkhairi da kun san ladan azumi. Yanzu kaga ka yi azumi a wajen Allah babu laifi, ka bar azumi a wajen Allah babu laifi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki azumi ya yi bulaguro da shi, ya ɗauki azumi ya ajiye a halin bulaguro. Kowanne kai kaga ka dace, amma a tsakanin su wanne yafi dacewa da abin da Ubangiji ke so shine ka bar azumi da zaka yi bulaguro. Kaga yanzu wannan a cikin tsantseninka amma fahimta ta shigo tsakani. Shi aura'u fi fiqi yana da tsantseni a fahimtarsa. Abubuwa ne guda biyu dukkansu Allah yana so, sai ka duba wanne yafi dacewa da san Allah. Yanzu da ka sa tsantseni a fahimtarka, Allah ya sa muna ganewa.
Azama Sirin ala an yastakmila shatra dini. Sirin baban Muhammad bin Sirin, wannan tabi'i, baban shi ne Sirin, ya so ya cika rabin addininsa shine ya aure. Akwai hadisi da ke cikin Tabarani, yana cikin Al-Hakim, Mustadrak, sannan yana cikin Musnad ma daban. Anas dan Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda Allah madaukakin sarki ya azuta shi da mata, yanzu ya cimma rabin addininsa. Manzo Allah ce sai ya ji tsoron Allah wajen cin masauran rabin addini. Hadisin yana da hanyoyi daban-daban, amma duka hanyoyin suna da rauni, duk kuma galibi suna ne zuwa suna cikin ne zuwa ga Anas dan Malik. Da haka shi yasa Albani a cikin Sahih Targhib da ya kalli hanyoyin hadisin, ya zo a cikin Mujam Hausa na Tabarani, sannan ya zo a cikin Al-Hakim, Shar Mustadrak al-Sahih na Hakim, sai ya ce saboda hanyoyin sun yawaita, hadisi na iya zama hasan da gairi, yana iya zama hadisi ne hasan saboda wasu hanyoyi da suka karfafe shi. Amma Ibn Baz a cikin fatawarsa shi na ganin cewa hadisi ne mai rauni, to amma maganar Albani da yake shi ne masanin hadisi ta fi ƙarfi, dan hadisi ya wuce hanyoyi daban-daban duk suna cikewa ne zuwa ga Anas. Da haka hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah madaukakin sarki, a wata riwaya, duk wanda Allah madaukakin sarki ya azurta shi da mace saliha, mace mumina ta gari, mutum ya kirki mai tsoron Allah, manzo Allah ya ce to ya cimma rabin addinin sa. Babu zagi, ba fitina, ba tashin hankali, ba baƙar maganu, ba murguɗa baki, ba kallon biyu sha biyar, duk babu wannan, mace ta Allah. Manzo Allah ya ce to yanzu rabin addinin sai dai fafutuka a wani waje. An gane, tsakanin azumi da hadis, sallah, aikin hajji, zakka, can za ka riƙa cika sauran. Amma in dai kai aure, masha Allah, insha Allah ta'ala, annabi ce ka cika rabi. Na'am. Eh, ba na tsaka sai na abin ki an zo wajen. Da haka to Anas abin nan shi amma da ke cewa ba Sirin baban Muhammad yana so ya cika rabin addinin sa wajen yin aure. Bayan hadara Anas bin Malik radiyallahu anhu raqabatahu. Bayan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Anas dan Malik ya yanta wuyayensa. Asalin shi Sirin bawan Anas dan Malik ne. Baban shi Muhammad din kenan. Bawan Anas ne. Wa ba'da an gadat hirfatahu tudiru alaihi ribha alwafir. Kuma a lokacin shi Sirin din da ya so ya aure, bayan Anas ya yanta shi, Allah madaukin sarki sai sa kasuwancinsa. Idan ka ce hirfa shine tijara. Kasuwancinsa tudiru alaihi tana kwararo masa arribha, riba ta ko'ina, alwafir gwaggwaba, wal khairal kasir kuma alkhairi mai yawan gaske. Duk abin da ya taba ko sai ga ya kuɗi. Duk abin da ya fara kasuwa da shi ko sai ga Allah ya sa ya miƙe a kai. Abin da wani zai yi ta yi shekara 10 yana yi bai sai ko keke ba. Dan wannan mutumin idan yana zuwa shago kullum wajen babansa, sai baban shi ya ware shi kuma gefe, sai ga yaro ya zama miliyoni akan wannan harkar da ya sa baban shi yana shekara 30 bai samu korera ba. Wani daman Allah ne wannan. Shi yasa yake cewa Allah ya buɗa masa wadata da arziki. Idan Allah ya so azurta kan jimi da kai, sai na baka abin da baka sai kashe ba. Bukatar ka 2,000, 4,000, 5,000 ne a rana ce wani gidanka da duk ɗawainiyarka. Allah sai ki baka 100,000 kullum, 200,000 kullum, duk sadakarka sai ya taru. Idan ka ce kullum za ka na sadakarwa, Allah sai ki baka miliyan kullum kullum. Ai kana kyautar da miliyan kullum kullum, ai mutane ma sun zarge ka. Kuma Allah sai kawo ta jarrabawa, gwargwadon samun ka ga kuɗi, gwargwadon sa ka ga kuɗi. Na? Yawwa. Shi yasa mai kuɗi ya fita daga sanin mai kuɗi. Idan kai ɗauki kyautar 5,000, 6,000, mai kuɗi sai ke mamaki. Kai, kuma bai san zafin kuɗi ba ko? Bai san ciwon kuɗi ba ko? Eh fa. So da shi ya fi ka sanin zafin kuɗin. Shi yasa manzo Allah yake cewa ɗan adam yana da dogon buri. Manzo Allah ya ce babu abin da law kana libni adam wadiyan min dhahabin labtaga an yakuna wadiyai. Inda ɗan adam yana da kwari, rami, rijiya sukutum ta gwal, da zai so a ce da ma biyu ne mana. In yana da biyu, kai da ma uku ne mana. In yana da uku, ce da ma huɗu ne mana.
Haka manzo Allah ya ce wala yamla ufahu illa turabi. Ba abin da zai cika bakin dan adam ya haƙura da wannan burin, to sai wuta, sai ƙasa kabari. Idan ya ga an jera mai rafta, to nan sai ya haƙura. Kaga saboda ai ba wanda zai yi burin a cikin wannan ramin. Faqad kana nahasan. Sirin ya kasance maƙerin jan ƙarfe. Maƙerin jan ƙarfe, ƙofa. Da aka maƙerin jan ƙarfe ne, mahiran kuma ya ƙware a aikinsa. Yutqinu sina'atul quduri, ya zama expert, ya ƙware ƙware, ya iya yin tukwane, tukunya na girki. Shi yasa idan kana so a babu duk abu da zaka yi a rayuwarka ya zama ka rabauta, abu na farko ka sa tsoron Allah. Duk abin da zaka yi dan uwa, kowane wani suka samu riba a kai ka rabauta, sa tsoron Allah. Sannan ka daure ka zama kana da ƙwarewa a abin da kake yi. Idan kasuwanci ne, manzala ya gaya maka abu biyu da za ka yi kasuwanci kai albarka. Manzala yake cewa almutabayi'ani, masu cinikayya guda biyu, fa in sadaqa wa bayyana burika lahum ma fi bai'ihima. Manzala ya ce idan suka faɗi gaskiya, ya abu nake siyarwa yana da illa, sai na faɗi gaskiyarsa, ga yana da matsala kaza da kaza da kaza da kaza. Sannan na yi gaskiya, fa in sadaqa wa bayyana, na yi gaskiya, na yi bayanin illa. Manzala ya ce Allah sai sa mana albarka a cikin kasuwancinmu. Muna ganewa? Da haka ba tarin kaya a shago ba ne albarka, a'a, albarka shine Ubangiji abin da ka samu ya tarfa maka alkhairi ciki. To shi ya kware a sana'arsa, ya iya sosai. Shi yasa malamai suka ce kwarewa a sana'a ba riya ba ne. Dan babu abin da ya hada shi da ibada ko? Ka zama tela kwararre a telarka. Idan kai birkila ne ka zama kwararre a filastarka. Duk abin da kake ka zama kwararre, wannan alkhairi ne, har ma ya halatta ka dinga faɗa. Dan saboda neman abinci ne, ba ibada ba ne, ba tana ce kai riya. Wani zaka samu daga nan garin zai siya yadi ya kai Borno Express, ya tura Abuja, ya biya 5,000 a man ɗinki a Abuja, a saka masa a mota, a kawo masa a nan. Daga nan zuwa Abuja sai ka samu a kan ɗinki yawa kayan hidima kusan 7,000. Ya biya 5,000 to, kuɗin mota 1,000 na tafiya, dawowa 1,000. Duk telolin garin nan ba su iya ba. Malam, haka ne? Yawwa. Me suka bambancin me ne? Kawai ƙwarewa ne. Ƙwarewa ne. To da ya iya yin tukwanen girki. Wa qad waqa ikhtiyaruhu ala maulati li amir al-mu'minin Abu Bakr Siddiq. Da ya tashi zai yi aure, sai ya duba a cikin matan garin Madina wanda ya kamata ya aura, sai yake ganin ‘yantacciyar baiwar Abubakar Siddiq ita ya kamata ya aura. Tud'a Safiyata litakuna zawjatan lahu. Sunanta Safiya. Ya zaɓe ta baiwa shi a gidansa Abubakar Siddiq, sai na Abubakar ya ‘yanta ta, da ya ‘yanta ta ta samu horo a gidan, ta zama mai tarbiyya ga ilimi, ga ta tashi a gidan khalifa. Da aka sai samu sai na Abubakar ya ce masa yana son ya auri wannan ‘yantacciyar baiwar tashi. Shi ‘yantaccen bawan Anas, kuna jina? Matarsa ‘yantacciyar bawan baiwar Abubakar Siddiq. Kaga duka su ‘yantattun bayu ne kenan. Kana Safiya jariyatin fi bawakir shababi. Safiya kuma a lokacin yarinya ce karama, tana kan ‘yan matancinta. Kamar mu yanzu a nan, kamar ka ce mace tana ƙwaila. An gane, tana cikakken ƙwaila. Da aka ta fara tasowa. A lokacin da mace take da rawan kai, iya rawan kai kenan. To ita kuma amma sai Allah ya sa take da kamun kai, iya kamun kai. Wadi'atul waji, mace ce mai hasken fuska. Fara ce sol, mai hasken fuska. Zakiyatul fuadi, mai tsaftaciyar zuciya. Kaga fuskar ta lafiya kalau, zuciyar ta lafiya kalau. Karimatu shama'il, mace ce mai madaukakan halaye. Idan aka ce ash-shama'il shine kyawawan ɗabi'u da halaye, sai aka ce ash-shama'il muhammadiyya. Kyawawan ɗabi'un manzon Allah, kyawawan halayen manzon Allah. To tana da ɗabi'u nagartattu manya-manya, ɗabi'un ƙwarai, ɗabi'u na gari. Nabilatul fasa'il, ta zama fitacciya a abubuwa na musamman a baban halayen ɗabi'u. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka yi aure, ana auren mace na abu guda huɗu: dan dukiyarta, dan kyanta, Dan dangantakarta, dan addininta, Annabi sai ce ka auri mabociyar addini, bawan Allah, ka kwashi. Ka rabota. Duk muninta ne tana da addini, ka aure ta. Duk muninta ne tana da addini. Amma inda za a samu kyakkyawa ta hada da addini, Ibn Hajar ya ce a wannan kuma da kaga nuru ala nuru. Yawwa, yanzu ne magana ba. Kaga da zan ba ce na amma sai yanzu. Wato ko da lafiya ta samu kyau ne kaɗan ko? Kuma da? Eh ba, ko da addini za akwai kyau. Yanzu na gane karatu. Ni ma na fi gane wannan karatu. Shi wancan din na gane shi shi ma, amma wannan naka na fi gane shi. Astaghfirullah. Ba Allah maka kisa kai ya gama da bawa. A lokacin da kake ganin wata tafi maka kowace mace muni a rayuwa, wani kuma wallahi a kanta baya iya wuce. Allah da gaske. A da da akwai ta wasa wata dimbaru ba, sai su ko tana nan ba. Da da muna yara ake ta dimbaru. Akwai wanda lokacin tana ko? To akwai wanda muna yara babban mutum ne. Yana ɗan shekara lokacin bai auren fara ba ma. Ya ce wallahi da za ta aure shi ya yadda zai iya ba da kominsa a rayuwarsa yana ba shi dimbaru. Aka ce masa ya ce shi bai taɓa ganin mace kyakkyawa irin ta ba. Sai ka gama gwada budurwarka in wani ya kalla sai cutar da yawa. Wallahi haka ne, munin wani kyan wani. Wanda aka samu ya ce mara mace bara so ne yake so, wani kuma ya ce baƙaƙin yake so. Akwai abokin wani bafulatani ne. Fari son yadda ka san balarabe. Ya ce faran mace da kuɗi da mota da gida wallahi albarka ba ya so. Wanda a bashi baka kirin wanda bakinta har yana shayi. Kaga sai a yi wuta kuma. Shinkafa da wake ne. Ya mana gata a nan. To da ka mahabbabatin ila kullu man Arafa min nisa'il Madina. Allah ya mata farin jini. Abun so ce a dukkan wanda ya santa cikin matan garin Madina. Farin jini Allah ne yake bayarwa. Da aka mace da duk mace da ta santa za ga tana santa. La farqa fi dhalika bayna shawabi allawati tarbituhunna biha wa sha'ihul yafa'ati. A babin santa da ake da ƙaunar da ake mata fa, malai ce babu mace tsakanin mata cikakkun budurwaye wanda dukkan budurcinsu ya gama cika suna matuƙar santa suna ƙaunarta. Wa bainal musinnati allawati kunna yarainaha sinwan lahunna fi rahatil aqli. Kuma sannan hakan nan dattawa ma masu shekaru da yawa wadda ake ganin cewa abun koyi ne a babun cikan hankali, to su ma samu suna ƙaunarta suna santa. Wata abin da malai yake nufi shine duk budurwa cikakkiyar budurwa to tana son wannan yarinya. Duk babban mace cikakkiyar mace babba mai shekaru tijuwa za ka samu tana son wannan yarinya. Me ya faru? Haka yake faruwa kyawawan halayenta da kyawawan ɗabi'unta. Nagari na kowa, haka ne? Nagari na kowa, kowa haka ce wannan mutumin kirki ne, kai nagari ne, za ka samu kowa yana son ka. Malik cewa wa rasanati suluki, sannan kuma mace ce wadda tana da matan da suke da cikakken hankali kuma suke da kamalar tarihi a garin Madina, za ka samu suna ƙaunar ta wannan yarinya ƙarama mai tasowa. Wa kanat ashaddan nisa'i hubban laha zawjatur rasul. Matan da suka fi kowane mata santa da ƙaunarta a garin Madina su ne matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mun yarda cewa matan manzon Allah tsaftattu ne, wankakku ne, clean mutane ne. To kaga kuma ba zai taɓa yiwuwa yadda suke da tsafta da tarbiyya irin ta manzon Allah su so abu da yake gurɓatacce ba. Tunda suka so ta, ita ma clean ce Allah ya yarda. To yasa matan manzon Allah gaba ɗaya suna santa. Wala siyama sayyidatu Aisha radiyallahu anha, musamman ma masoyiya number 1 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A duk matan manzon Allah in kace da na Khadija, Annabi ya fi son Aisha. Akwai sabanin malamai mai girma game da wai da Nana Khadija da Nana Aisha wai wacce ta fi daraja ne, wacce manzon Allah ya fi so ne. Idan kalli wasu hadisan sai ka ce Annabi ya fi son Nana Aisha, in kalli wasu hadisan sai ka ce Annabi ya fi son Nana Khadija. Kun tuna?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna magana da Aisha, na Aisha sai da kula labarin na Khadija, ai fi ayyamu Khadija mun yi kaza, lokacin na Khadija mun yi kaza. Sai ta ce kai ka damu da tsohuwan nan mara haƙwara mai dare shi, gashi Allah ya musanya maka da yarinya yar kankanuwa budurwa, haba ai ya kada ka daina tunanin tsohuwar. Manzo Allah ya ce Allah bai musanya min da wanda tafi na Khadija alkhairi ba. Anan waye fi? Na Khadija. Idan aka zo hadisai kuma, idan annabi ya taɓa jero mata ya ce, ya kira na Khadija, ya kira khairun nisa wa hadhihi umma, manzo Allah ya ce mafi alkhairin wannan al'umma, mafi alkhairin matan duniya kai, mafi alkhairin matan duniya, khairun nisa'i alami, mafi alkhairin matan duniya Asiya, Maryam bint Imran, da Nana Khadija, da Nana Fatima. Annabi sai ce wa Aisha, ita kuma Nana Aisha kattari ala sa'ir ta'am. Da ya jero har da na Khadija a ciki, sai ce ita kuma Aisha ta musamman ce, yadda ka san sarit haɗi ne yake da gari da zuma da kakiri, to shi wannan haɗin a wajen Balarabe ka ƙure masa abinci mai daɗi. Annabi tana na Aisha kaman saridi ne akan sauran kayan abinci. Kaga da ya haɗa tawagar mata haɗa ita Khadija a ciki sai wa Aisha ke. Anan kuma wa yafi? Kun gani? To da haka na Aisha tana manzo Allah yana matuƙar santa ƙwarai da gaske. Yana santa sosai fa. An tambayi manzon Allah a duk mutane wa ka fi so? Yace na Khadija. A na Aisha. Aka ce a ba ana maganar matan ka ba. A maza ya ce babanta. A mata wa ka fi so? Yace Aisha. Aka ce a maza ya ce babanta. A nan waye fi? Na Aisha. To in wayannan hadisan ga sunan Barjak Al-Hafiz Al-Aini a cikin Al-Qari Ibn Hajar a Fathul Bari sun yi ƙoƙarin tattauna wannan matsala cewa wai tsakanin su biyun nan wanne yafi ne, wani suna tsakanin Makka da Madina ne wanne yafi. Takaddama Sirin ila Amirul Mu'minin fa qadaba minhum mawlatuhu Safiya. Sirin da yake lokacin akwai ruhin musulunci. Sirin sai tattaki ya je sami Abubakar Siddiq. Ya ce sai na Abubakar, ina son in nemi izinin auren ‘yantacciyar baiwar ka Safiya. Ya halatta a musulunci. Idan ka ga ‘yar mutum kana so, in ya fahimci addini, yanzu ka gargajiya ta mana yawa. In ya fahimci addini sai ka je ka mai sallama, ku gaisa lafiya lafiya, ka ce na zo da ɗan bayani, ku samu ku zauna. So wallahi baba, akwai ɗan abu da ke tafe da ni. Ai daga ya ji ka fara cewa baba, ai sai gane karatun kaɗan kaɗan ne. Ko? Eh ba. Wallahi da haka ko ta wajen kare da take zuwa wani shago tana ɗan cefane. Ni kuma na tambaya na ga tana da tarbiyya, tana da hankali, tana nutsuwa. Sai ya ce bari zo in tambayi izini na yin magana in ba a ba wani ba. Ya halatta a musulunci kada ya ce kai wannan shi ne shirin na farko da ba zan baka ta don baka da kunya. Ba maganar rashin kunya ba ne. Allah sa muna ganewa. Ya halatta a musulunci. Da haka ya ce da kanshi tambaya Abubakar Siddiq. Fa badara Siddiq radiyallahu anhu ila al-bahsi. Sai na Abubakar sai ya sauri wajen bincike an dini da qatibi game da addinin wannan Sirin da ya zo tambayar auren ita ce bai wasa wa khuluqihi da ɗabi'unsa. Wannan hadisin manzon Allah ne, yana cikin Sunan Tirmidhi da Abi Dawud. Manzon Allah ya ce idza atakum man tardayna dinahu wa khuluquhu fazawwiju illa taf'aluhu takun fitnatun fil asar fil ardi fasadun kabir wa tara wa fasadun arid. Manzon Allah ya ce idan mutum mai addini ya zo neman ƴarku, mai ɗabi'un kirki, ɗabi'un ƙwarai, ya zo neman ƴarku, annabi ya ce ku ɗauka ku bashi. Idan ba ku yi haka ba, fitina da barna mai girma za ta wanzu a ban ƙasa. In dai ka duba yana sallah a cikin jami'i, baya wasa da azumi, yana riko da karantar manzon Allah, yana da ɗabi'un kirki, a anguwa bai faɗa da mutane, bai cece ku ce, ana yabansa da halayen kirki. Manzon Allah ce ka ɗauke da ka bashi. Malamai suka ƙara da amma idan yana da sana'a. Dan kaga ɗawainiyar ciyarwa Allah ya ɗaura masa kwana jalu qawamuna al-nisaa ma faddala Allahu ba'dahum ala ba'd ma anfaqu min amwalihim ba'dahum ala ba'd ma anfaqu min amwalihim. Dole ne sai yana da sana'a da zai ciyar da ita. Da haka idan mai addini ya zo, mai halayen kirki ya zo, annabi ce ka aura masa ya. Wannan shine abin da shi Abubakar Siddiq ya je fara bincike a kai. Kama yubadir al-abu shafiqi, kamar yadda ka san uba mai tausayi alhali mai jin kai lil bahsi an hali qatib bintihi. Yadda ka san uba mai tausayi mai jin kai zai je bincike akan mai neman auren yarsa, haka sai na Abubakar ya wajen bincike akan wanda zai aure wannan itacciyar bayar tashi. Dole sai an yi bincike da uwa.
Idan za ka nema aure ai ana bincike akan kada kai zuciya ka ce ka fasa. Idan dai kana da gaskiya ai ba matsala. A cikin da yake da gaskiya ai wuka ba ta huda shi. Haka ba shi ya ce ba. Amma wanda ya ji ana bincike kan sai ce ya fasa. Me ne sai an ji ana bincike kan na fasa? To ko akwai abin da baka san jini. Eh fa. A ka'ida fa idan za a yi bincike kamata ya har iyayenka sai an bincike halayensu. Kai a binciki ɗabi'unka da halayenka. Rayuwar iyayenka yana tana tasiri akan rayuwarka. Za ka samu uwa tana da influence akan ɗanta amma matar da zai aura. Da haka idan uwa ta zama ta ƙwarai, uba ya zama na ƙwarai, yaro ya zama na ƙwarai, sai ka ce alhamdulillah, nurun ala nur. Wala garwa malice babu mamaki da. Faqad kana Safiyatu tahtallu min nafsi Abubakar. Safiya ta samu gurbi mai girma a zuciyar sayyidina Abubakar, manzilatal walad min abi, yadda ka san ya babanta na santa, to haka sayyidina Abubakar yake san Nana wannan ita Safiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yaso Zaid ibn Harisa, haka yaso Baraka Ummu Ayman, haka yaso Usama ɗansu. Da haka bawa zai zo ka so shi irin san da zaka wa ɗanka. Zaid ibn Harisa a farko ma cewa sa a ce masa ake Zaid ibn Muhammad, har sai da Allah ya saka da ruhu li abaihim wa qasadu inda Allah fa lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa amwalikum ma kana Muhammad aba'ahum bi rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Sai Allah ya ce daga yau a daina kiran Zaid ibn Muhammad, ana cewa Zaid ibn Harisa. Da haka mutum za ka riƙe shi a gidanka amma ka so shi matuƙa kamar ɗanka, ana samu musamman ya zama mai tarbiyya. Thumma innaha ba'da zalika kullihi amanatu awda'aha Allahu fi unuqi. Bayan ma ka bar wannan gaba ɗaya ma da ya ce ita wannan baiwar amana ce Allah ya sa ta a hannun Abubakar Siddiq. Famada yastaqsi ahwali Sirin, da aka sai ya tattaki ya fara ya bazama wajen bincike akan ɗabi'un shi Sirin a shaddal istiqsa, malici mafi tsananin kai makura wajen bincike. Sai ka yi bincike mai zurfi ba idan kai uban nagari ne kenan, amma kai ma idan dama kai ma ka san haka haka ne, to ka bari ka yi haka haka sai a shi. Kar garin bincike kai ma zo abinci maka matsala ko. Wattabba'u siratuhu adaqqu tatabbu, kuma yana bibiyar rayuwar ƙoƙarin bincika rayuwar shi Sirin, iya bincike ga ɗabi'unsa da halayensa. Dan Allah yanzu uban da shekaran jiya wani uba ke ban labarin shekaran jiya, wanda daga wani gari yake gaya mu, shi yana da ka'ida, yana da yaransa mata, in dai zai aurar da yarsa mace ba zai ba wa sai an gama magana aure kuma ta samu miji, uban sai ya yi zina da yarsa sannan zai ba da aurenta. Yaran shi biyar haka da su, ɗan shi ta shirya ce ba ta so, ita ba ta yadda ba, baban shi kuma ya ce to ba za a ɗaura auren ba sai ta yadda. Yanzu wannan uban idan wani ya zo zai auri yarsa, akwai magana ya yi zurfin bincike ne ba? Kaga idan yarinya ta ga kaman babanta baya so ya bayar, kaga matsala ta taso ko sai ta fasa kwai. A garin nan da dadewa wani bawan Allah ya ba wani labarin wani abu ya faru. Wani mutumi ne matar shi ta rasu. Da ta rasu sai yarsa lokacin tana yin shekara 8 ko 9. To sai zama ita ce kaɗai da dama suka haifa. To sai suke zaune shi da wannan yar tasa a gida ɗaya. Da suke zaune sharin shi ɗan sai tsautsayi ya sa ya fara neman wannan yarinyar. Wani ya zo neman aurenta, ya ɗaga auren da ya kai su 5 ba. An karɓi sadaki an yi komai. Ran da aka yi tambayar auren yarinyar kasa bacci, yana ganin za a ba shi da matarsa. Ciki 7 ya zuba wa yarinyar. Ubanta mahaifi. Yarinyar da aka zo zama na shida ta ce, baba, idan ka ɗaga auren nan zan fitan gaya mutanen nan abin da ya sa kake ɗaga auren nan. Ya ce Allah da ba za ka ɗaga ba. An nuna wani mutum irin amma yanzu ya zo ya rasu, Allah ya fi masa. Yana da yaran shi guda biyu, yana aiki a Lagos. Maman yaran ta rasu. Sai wannan ya tafi wata ɗaya ta dawo nan, wannan ya sai tafi wata ɗaya, ƴaƴan shi ne matansa. La ilaha illallah. To kai ba dan tausayin Allah ba, wani abu wani kwaɗan da ake ai ya ta Ubangiji kife duniya.
Wani kwaɗan ba shi sa idan kana malami zaka ji bala'i kala kala. Wani abin kai sai kuka sai kamar ya buga Allah. Kawai sai gane cewa addu'ar manzon Allah, Allah mun gode maka. Manzon Allah ya ce Allah kada ka halakar da al'umma ta lokaci guda. Da haka shi amma da yake sai na Babakar ya san shi clean ne, kuma ya san wannan bawan Allah ma clean ne, yaje yake bincike ya kwakwaf. Wa kana fi tari'ati man sa'alahu anhu Anas radiyallahu anhu. Na daga cikin wadda sai na Abubakar ya tambaya bincike akan shi Sirin akwai Anas dan Malik. Fa qala lahu Anas, Anas sai ya ce masa zawijaha minhu ya amiral mu'minina. Ya Anas, me zaka iya faɗa akan halin Sirin? Yace ya sai na Abubakar Siddiq, kawai ka aurar da baiwarka kawai wa Sirin, kar ma ka dogon tambaya. Dalili, wala taksha alaiha ba'san, kada ka ji tsoron wani abu mara kyau zai same ta. Fama arabtu illa sahih ad-din radiyallahu radiyal khuluqi. Yace ni Anas a sanin da na masa tun da ya zo hannu a matsayinsa na bawa, ba zan shi ba face mai nagartaccen addini kuma mai halaye abin da kowa zai yi da su. Kaga abin da ake nema sun samu. Addini, halaye ƙwarai. Mawfural maru'ati, sannan mutum ne mai cikakken mutunci. Yana da cikakken mutunci, iya mutunci. Wa qarib tabattu asbabu bi asbabi. Anas ya ce ya Abubakar Siddiq, bari ta ita maka magana. Kawai na daura rayuwata da rayuwarsa ne a wajen gida. Munzu sabahu Khalid bin Walid fi ma'arakati Ain Tamri. Tun lokacin da Khalid bin Walid ya kamo shi a matsayin bawa a yaƙin da ake ce masa Ain Tamri, ma 40 gulaman, tare da bayi guda 40, waje a Madina, ya zo garin Madina da su, yana bani ƙoƙarin da ne na kalli wannan bawa Allah na gashi mutum ne mai cikakkiyar kamala, mutum ne mai cikakkiyar halitta, mutum ne mai halin ƙwarai, mai halin kirki, mai riƙon gaskiya. Kawai sai na ɗaura rayuwa ta rayuwar shi a waje guda. Abin da Anas yake nufi shine duk inda zan je ta miki, in ina zaune muna zaune, in ina tsaye muna tsaye, ko ina da ka sani kawai ya mun bambata bamba tun da taya maka rayuwar shi. In ka yarda da ni a matsayin Anas da rayuwata da ɗabi'una da halayena, ka yarda da nashi don copyright ina ne. Ni da shi kamar an raba kunu ne. Kusa an raba kunu ba? An aka ce an raba kala, za a samu wani wani girma, wani kala ya bambanta, amma an raba kunu lafiya lafiya. Eh, eh ba wani kabila ɗin shi yau ya yarinya ciki. Sai yarinya ciki, sai baban ya ce aka kawo baban, sai aka baban ya ce yaro ne ƙarami ba, shekara shi kwata kwata 20 ne ba, yanzu ne ma fa yake ND1. Yana ta bambami, sai aka ce to abu aka fito da yaron a mota. Aka fito lokacin akwai taxi. Aka fito da yaron a mota, aka ce a buɗe yaron mana. Da aka buɗe yaron, baban ya kalla ya ce Allah mai iko, da wannan da ɗana kamar an raba kunu. Ya ce a mayar, nawa za mu na biya don Allah amma a rufa asiri. Wallahi shi yana ganin ɗan shi bai kai ya ciki ba, yana ganin yaro mai shekara 20 kamar bai kai ya ciki ba, shi bai shekara 20 shi har ya haihu. Eh mana. Da haka in Anas ya ce in dai ka yi ɗabi'una da halaye kawai ka yarda da ɗabi'unsa, kawai magana ta kare. Shi yasa la tas'ala ni mar'i was'al an qalili. Idan kana so ka yi bincike akan mutum, kada ka je kana tambaya akan shi, kana bata maka lokaci. Tambayi zuwa abokanansa kawai. Idan ka ji a wani aboki a masha Allah yana da masallaci, wani aboki a wani aibi a wani kaza, to masha kawai ba shi ba shi ya. Duk mutum da ga suna abokantaka da mutum, akwai abin da ya haɗa su ne suke so. Idan ka dace eh amma wani ɗin fa ɗan ƙaramin ƙaramin, wani fa ɗan ƙaramin ɗan shashayi, ba su girma suna yi bari, to shi ma ɗan ƙaramin ɗan iska ne, kar ka ba shi wata. Mun gane? Abokanai suna da tasiri a rayuwar aboki. Fakana Sirin min nasibi. Anas ya ce sai zama Sirin da aka tashi rabon bayi sai zama yana cikin rabon wanda aka bani ni, wa kuntu mahzuzan bihi, sai na zama to ni da aka bani Sirin sai zama na rabauta da shi ne, kaman ba shi ya rabauta da ni ba, kamar ni na rabauta da shi saboda ɗabi'unsa da halayensa. Tsakanin Allah mun zauna lafiya, na ji zama da shi. Wafaqa Siddiq radiyallahu anhu ala tazwij Safiyat min Sirin. Jin wannan bayani kaga ai ba wanda ya kamata ya ba wa sayyidina Abubakar labari cikakke saboda Anas mai gidan shi ne.
Kawai sai na Abubakar ya ce to yanzu ya amince, ya yarda da zai ɗaura aure tsakanin Sirin da Safiya baiwarsa. Wa haka ma'ana an ya barra haka ma ya barra al-abdu shafiq ibnatu al-athira. Sai na Abubakar ya so ya zama ya kubuci cikakkiyar kubutuwa wajen aurar da ita wannan yarinyar, kamar yadda ka san uba yana yin abin da ya dace wajen kubutuwa a lokacin da zai aurar da yarsa. Kenan duk abin da yarinya take buƙata a wajen aure baban ta mata. To idan uba zai mata ya zama ya yi kuri da yarinya a aurenta, to shi ma Bakar Siddiq sai ce zai ma wannan yarinyar cikakken abin da ya kamata ya mata yadda ka san Aisha zai aure. Kamar da aure da Asma'u, kamar da aure da Aisha, to haka zai tsaya aurar da wannan yarinyar kamar yarsa ta cikin sa. Fa qama li imlakiha, da aka sai tsaya tsayin daka wajen aurar da ita, haflan yasa aka yi hafla, aka yi walima, iya walima, aka yi taron cin abinci. Kallama zafirat bi mithlihi fatatun min fatayatil Madina. Kai zai yi wuya ka ce ba ma bayi ba, ya budurwa a garin Madina ta samu taro irin wannan taron da Safiya ta samu. An taru iya taro ko manyan mutane. Faƙar shahida imlakaha, wanda daga su da suka halarci aurenta, da'ifatun kabiratun min ikrami sahaba, akwai tawaga mai yawa cikin sahabban manzon Allah. Wa kana fi 18 badriyan, a cikin lokacin da aka taron aurenta akwai sahabbai suka ji yaƙin Badar mutum 18, wanda manzon Allah ya cewa ka annallaha qala ala ahli badr, kaman kai ka ce Allah ya kalli mutanen Badar, fa qala ya'malu ma shi'tum, duk abin da za ku yi ku je ku yi, fa inni qad ghafartu lakum, Allah ya ce na riga ya yafe muku. Daraja ce mai girma zuwa yaƙin Badar. Shi yasa ga ce wani sai a ce badriyu, kawai kana kallon dan aljanna tana da kafarsa ne kawai, dan aljanna da kafarsa a duniya. Da haka a zuwa aurenta an samu halartar mutum 18 badariyuna. Wada alaha katibu wahyi rasulillahi Ubay bin Ka'ab, wanda ya addu'a lokacin da za a daura aurenta, sahabin manzon Allah, sakataren manzon Allah da yake rubuta wahayin Qur'ani, Ubay bin Ka'ab, shi ya addu'a a dokar aure. Wa amman ala du'a'i hadiruna, wannan mutum 18 ɗin badariyuna suka ce amin amin amin. Ai kana ga wannan addu'a insha Allah Allah ya karɓa. Kai malami ma kawai ji auren ka rinka daga fada. Malami ne fa ka ordinary malami ya ji auren ka sai ka tada ka fada. Ki kai ai aka maka Allah ma ya zo. Can a duk wani aka maka Allah ma ya je ku gaisa. Ba fa yanzu matsalan ku gaisa ba ne, shi so yake da aka maka Allah ya zo auren sa. Eh, shine babban damuwar sa a gane wane ya zo. An gane yawwa. Eh, kamar ce mutum zai ce sai gwamna ya zo. Sai gwamna ya zo. In za a sa auren ƙarfe 9, in dai gwamna ya ce zai zo, to ba za ka ɗaura ko za ka sha ɗaya zo ba. To kai za ka ɗaura aure gwamna ya zo ka zauna ne? Allah sa muna gane ba. Eh ba. Ai ga kaman wani abin jin daɗi ne a ce babba ya zo auren ka. Yawwa. Wa tayyabatha wa zayyanatha thalathun min ummahatil mu'minin radiyallahu alaihinna. Ma da ce wanda lokacin da za ka ta ɗakin miji, wanda suka gyara mata jikinta, suka mata kwalliya, suka mata ado, suka sa mata turare, su ne matayen manzon Allah guda uku radiyallahu alaihi. Matan annabi guda uku suka sa ta a gaba, suka mata kwas, suka mata cicin Allah, suka goga na gogawa, suka shafa na shafawa, suka mulka na mulkawa, aka sa mata turare, aka gyara jikinta, aka mata dilka, aka mata komai, za ka yi ɗakin miji. Hina zuffat ila zawjiha, lokacin da za ta tare da mijinta, hannun da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hannun matan da manzala ke tabawa, yayin gyara matarka. Ai kuma ka san ka dan su dosan albarka ne. Eh fa albarkar albarka ka dan dosan ai. Wa kad kana min thamarati hadha az-zawaj, malin na daga cikin abin da zai ƙara baka sha'awa a wannan aure al-mubarak mai cike da alkhairi, an ruzika al-abwan gulaman. Allah ya ba wa Sirin da Safiya, Allah ya azurta su da namiji. Gada ba da iqdaini, amma sai dai ɗa namijin an haife shi a bayan shekara 20 ne. Idan ka ce iqd a larabci shi shekara 10. Duk iqd shekara 10 ne. An gane? An gane? Kamar da ake cewa ƙarni shekara 100. To iqd shekara 10, ƙarni shekara 100. Eh, to don haka Iqdain shine sun haihu bayan shekara 20 da aurensu. Shi yasa Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yahabu liman yasha'u inasa. Baka isa ka ce lokacin da ga dama za ka haihu ba. Lokacin da Allah ya ga dama ne zai baka. Baka isa ba. Yanzu wannan me rashin wayansu a shekara 20 tunan Allah ba su da ƙwaya ɗaya. Babu. Eh fa akwai matar da tana nan Burkutu, shekara 30 da aure ta haihu last year. Ta gaji da magani, ta gaji da komai. Shekara 30 da aure. Kawai sai ta fara amai ran. Me ba? Ta ce ta ba sani ba. Aka ga su gaban masu a gwada. Kawai sai aka ce ciki. Kai cikin da ya riga ta ba. Mijinta ya hana ta aiki, aka hana ta komai. Dan kan cikin ya zube. Dan ba taɓa yin bari ba a rayuwarta. Da ta aihu, ran da ta aihu, ka san Allah yadda ka san suna ake a gidan. Dan ran da ta aihu ba, tukunya ba 30 aka dafa na abinci. Ranar haihuwa ta tukunya ba 30, ai ko suna iya kashe yayi. Tun ranar garin ta cika da kaya. Tana ta biki, to Allah bai bata ba. Eh ba, a bayan shekara 30 Allah ya bata. Da haka idan Ubangiji ga dama babu maganar shekaru. Mata Annabi Ibrahim da mala'iku suka ta abinci a alidu wa ana ajuzu hada ba'ani shaykha inna hada la shay'un ujab. Ya zan yi a ce ni yar shekara 80, mijina ɗan shekara 120, ta yaya za mu haihu? Ta yaya? Mala'iku ce a ta'ajabi ne min amrillah, al'amarin Allah ke mamaki, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Bait. Ai rahmar Allah da tarin alkhairan Allah sun tabbata a gare ku ya ku gidan Annabi Ibrahim. Allah ya hukunta sai kin haifa kuma zaki haihu, kawai kika ta samu ciki. Ina ruwan Allah kuma? Da aka bayan shekara 20 da aure, min zamani a bayan aure, alaman min alamin tabi'in, malaka cewa ta haifo wani tuta, ta haifo wani gwarzo daga cikin gwarazan tabi'ai. Kenan ta haifo wani abun kwatance cikin abun kwatancen tabi'ai. Wa rajulan min afzazil muslimin huwa Muhammad bin Sirin. Ta haifo mutum na musamman, special mutum a cikin musulmai, sunan shi Muhammad bin Sirin. Fata'ala nabda'u qissata hayati hadha at-tabi'in jami min awwaliha. Malash to yanzu ai dishin fa akai. Ka bi ni, ka biyo ni mu fara kissan wannan tabi'in daga farkon takajiya labari ya kasance. Wanda Muhammad bin Sirin li sanatayn baqayta min khilafati Amir bin Usman bin Affan radiyallahu anhu. Muhammad bin Sirin an haife shi saura shekara 2 mulki sai na Usman ya kare. An gane? Kaga ai da muka ce bayan shekara 20 aka haife shi, haka ne? Sai na Abubakar ya yi shekara 2 akan mulki haka, daga shekara Annabi ya rasu shekara ta 10 bayan hijira. Abubakar ya fara daga shekara ta 11, ya rasu shekara ta 13 haka. Sai na Umar ya shekara 10 daga shekara ta 13 zuwa shekara ta 23. Sai na Usman ya shekara 24, ya fara daga shekara ta 23 zuwa shekara ta 36, shekara 13 ya yi shi akan mulki. Da haka idan ka lissafa ga shekara 2, ga shekara 10, ga shekara 12, Abubakar ya shekara 2, sai na Umar ya shekara 10, sai na Usman ya shekara 12. 24 ba? Kaga kenan yanzu idan ka ɗauko an yi auren mamarsa a mulkin sai na Abubakar ƙarshe. Kaga kenan in aka yi shekara 20 ba a haife shi ba, kenan za a haife shi a mulkin sai na Usman sauran shekara nawa? 2, shi ne abin da malai faɗa. An gane wannan ba? Wa rubbiya fi baitin yatadawwa'u alwara wa tuqa. Malai ce an rene shi a gidan da yake da yaɗo na tsantseni. Gida ne mai cike da tsantseni. Wattuka da kuma kiyaye dokokin Allah. Min kulli rukun min arkani. Ta dukkan sassan gidan gaba ɗaya dokokin Allah ake bi, ba a sabon Allah a gidan. Walamma ayfa al-gulam, lokacin da yaron ya taso, al'ari mai cikakken mai kaifin hankali, shi ari azzaki mai kaifin hankali, annabi mai ƙwaƙwalwa lafiyayya, waje da masjid rasulullahi yazkhau, sai tarar da masallacin manzon ya taso a lokacin masallacin manzon Allah kuma ya cika ya batse, Bil baqiyatil baqiyati min kirami sahaba, daga guntun wanda suka rage cikin sahabbai. Kinan masallacin manzo Allah ya cika ya ba sahabbai makil a masallacin Annabi. Bayan sahabbai wa kibaru tabi'in, ga manyan tabi'ai min amsali Zaid bin Sabit, kamar su Zaid bin Sabit, wa Anas bin Malik, ga sahabi Anas dan Malik, wa Imran ibn Husayn, ga Imran ibn Husayn, duk wayannan sahabbai ne suna nan a masallacin manzon Allah, iya ilimi iya ilimi. Wa Abdullahi bin Umar, ga sahabban Annabi Abdullahi bin Umar, wa Abdullahi bin Abbas, ga habrul umma shakundun kogi Abdullahi bin Abbas, wa Abdullahi bin Zubair, ga Abdullahi bin Zubair, wa Abi Huraira, ga malamin hadisi shakundun Abu Huraira. Dan Allah idan ka tashi cikin wayannan mutanen, ai duk dole ka sai ka zama malami. Idan ƙwaƙwalwa kifi ce sai ka yi. Fa aqbala alaihim iqbal zami, kawai ma da ya ce sai tinkare su tinkarar mai cikakken ishi alal mawrid al-azm, mai cikakken ishirwa ne ya ga ruwa bai da ɗaci, bai da kanwa, bai da gishiri, ba mai ɗumi ba, ba mai tsananin sanyi ba. Kaga ya magana shafi ga mai masa na yawwa, kaga zai sha ruwan iya sha. Ka samu mutum ishirwa ta dame shi, kuma sai zama ya samu ruwa bai da zartsi, bai da kanwa, bai da gishiri, ba mai sanyi da yake kashe haƙori ba, ba mara sanyi da ba za ka ji sha ba. Kaga in ya same shi, kaga zai ba ruwan mamaki. To irin haka ne, yana da kwaɗayin ilimi, kuma sai ga waɗannan bayan Allah maki a masallacin Annabi. Wa nahala min ilmihim bi kitabillah. Mala ce farkon abin da ya fara kwankwada na ilimin su shine Qur'ani. Ya zauna tukunne haddace Qur'ani zam. Wa fiqhihim bi dinillah. Ya zauna ya dinga fahimtar yadda suke kallon aya su zaƙulo hukunce-hukunce a aya. Hadisi kalla su ƙarshen hadisi ne za a fahimci kaza, za a samu kaza, za a fahimci kaza. Ya dinga fahimta nan ma'anin su. Wa riwayatun li hadith rasulillah. Hadisan da suka ja bakin manzo Allah kuma ya dinga kwankwadewa. Ma af'ama aqlahu. Malace yadda ka gwargwadon yadda zai cika kwakwalwarsa. Kina ya cika kwakwalwarsa da Qur'ani da hadisi da fiqh, kwakwalwar ta cika makil hikmatan wa ilman. Ya cika kwakwalwarsa da hikima da ilimi saboda wannan abin da ya tara na littafin Allah da hadisi da fiqh. Wa atra nafsahu salahan wa hadiyan. Malai ya ce ya cika zuciyarsa, ya cika jikinsa, ya cika ransa, ya cika zuciyarsa da zama da nagarta wa hadiyan da kuma ƙoƙarin zama shiriyi. Kana tare da wayannan mutanen a waje ɗaya kullum kana tare da su, ta za ka faɗa iska da a iskan ma ba za ta ma fara zuwa ba da ta Afirka. Ko akwai inda idan wasu bayan Allah suna nan shi ɗan ma baya zuwa. Allah idan ka riƙe Allah da gaske, shi ɗan ma zai na jin tsoron ka. Sai na Usman, annabi ya ce in dai tun karo hanya shi ɗan baya bin hanya. In yana kan layi ba, in dai shi ɗan ya hango shi, sai canza layi. Sai na Umar ne? Umar ko Usman? Ko sai na Umar ne ko? Yawwa, in dai ya tunkaro hanya to shi ɗan baya bin layi. Oke, sai na Usman shi ne mai kunya ko? Mai wanka da tufafi. Summan taqalat usratu ma fataha al-fazzi. Ana zaune a garin Madina, baban shi an yanta shi. Mamarsa an yanta ta. Daga nan sai yayin su ga cewa tunda yanzu an riga an yanta su, ba su bar garin Madina. Suka bar garin Basra zuwa garin Basra. Kun ga kwanaki ma mai magana kan Hassan al-Basri. Shi ma a Madina aka haife shi, aka tafi shi zuwa ina? Shi ma ana haife shi a Madina, aka tafi shi zuwa Basra. Wata kazat halaha mawqinan. Wanne yasa ya ɗauki Basra a matsayin nan ne mazaunin sa, a nan zai rayu, a nan zai zauna. Kun ga da yawa? Kai mai sallah kuma. Ake sallah? Ko ai sallah? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wani mai tambayar na cewa Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya kara wa malam lafiya da ilimi. Yaya falalar mai aure yake akan mara aure a wajen bautar Allah da dukkan aikin alkhairi? To shi Uthman ibn Baz alaihi rahmatullah yake cewa aure Wani abu ne wanda a karan kan shi abin da kake a layin auren a nan ne kake fifitan wanda bai da aure. Mun gane? Ciyarwa da kake yi kana samun ladan sadaka. Biya matarka buƙata kana samun ladan sadaka. Katange ta kadai da bata yawo ladan sadaka. Duk wani ɗawainiya da kawa matarka komin kankantan abin da ka mata kana samun ladan sadaka. A nan kafi wanda bai da aure. Mun gane? Sannan idan mara aure ya fika da wasu abubuwa a wannan layin shi kuma ya fika. Yana azumin Litinin da Alhamis, kai kuma baka yi. Yana yin ƙiyamun layl, kai baka yi. A layin masu ƙiyamun layl ya fika, a layin masu aure ka fi shi. A layin masu duha ya fika, a layin masu aure ka fi shi. Amma abin da bawa yake fifitan bawa da shi a wajen Allah fintin kau shine kiyaye dokar Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Da haka sallaka kai mai aure kadai dan wai kai kana da aure ba ta ƙara ma komai akan wanda bai da aure babu. Wannan maganar Bahaushe ne kawai. Ka zo ne ce yau ba. Anya akwai mata kuwa? Ala akwai mata kuwa? Kai ne ka ce yau wannan. Ba mata ba? Sai ka gane. Ka ina ma ba. Me yawa dama an matsa mai da wannan magana. A da idan baka da mata ba za ka ta mutane limanci ba. Eh, in baka da mata baka da hula. Kai kai kai. Dawo baka da mata. In baka da hula a ce kai kai dawo baka da hula. Ba za ka ta mutane limanci ba. Da haka a wannan layin ne ka fifice shi da a nan ɗin ma fa idan ka riƙe auren yadda musulunci ce ka riƙe. Dan wani sai ya zama yana da auren kuma ya dinga ɗebo kanshi bala'ai da zunubai. In bai riƙe amana ba. Manzo Allah ya ce afastumun bi amanatillah wa alatu furujahunna bi kalimatillah. Manzo Allah ya ce kun aure su da sunan Allah da amanar Allah. Farji su ya halatta gare ku da kalmar Allah. Da aka sa manzo Allah da zai rasu a gadan a shimfiɗa rasuwar manzo Allah magana shi ta ƙarshe cewa yake istausu bin nisa'i khaira. Ku riƙe matan ku da Allah amana. Ku yi haƙurin zama da mata. Manzo Allah yake cewa as-salatu wa ma malakat aymanukum. Ku da sallah da abin da hannunku ya mallaka na mata da bayi. Ku riƙe su dan Allah mai kyau yadda ya kamata. To wannan kaga wani abu da yake nawa kai da kake da aure akwai aiki faja a kanka. Ba kawai kana da auren ka ringa cewa kana da aure ba ne, ba burgewa ba ne. Nauyin da yake kana saukewa, eh ina saukewa, to shine sai ka samu cikakken lada. Amma da lada sosai ƙwarai da gaske. Manzo Allah ya ce lomar tuwo da matarka za ta ci hatta luqma taj'ala fi fi imra'atik. Manzo Allah ya ce har lomar tuwo da za ka sa bakin matarka, hadisi sahihai. Manzo Allah ya ce Allah zai baka ladan sadaka. Wa fi budi ahadikum sadaqa. Manzo Allah ya ce ka je ka tara da iyalinka za a baka ladan sadaka. Sabai suka ce ya manzo Allah ɗaya mai biya buƙatar sai ji daɗi kuma ba shi lada. Manzo Allah ya ce shi idan ya je zina ba za a ba shi zina? Suka ce haka ne. Manzo Allah ya ce hakan nan ya sa ta a wajen da Allah ya halatta ba zai samu lada mana. Allah ya sa muna ganewa. Da haka ta nan kan mai aure ya ma tafi tazara tsakanin ya kai daga nan zuwa Lagos. Da haka ya aure. Wannan na yi ba? Ai aure. Eh ba. Abokina yana da aure, ni kuma ba ni da aure. Da ya ganni sai ya ce min ya fi daraja a wajen Allah. Ni kuma sai da ce masa inna akramakum indallahi atqakum. Kuma na faɗa masa ya ƙara aure idan yana so ya fi ni. Shi kuma ya ce min mace ɗaya ne, shi ya ce min mijin mace ɗaya ne. To ai ba sa'an ka ba ne. Ha, to yanzu kaga me yake gaya mun? Yana so ya ce mai mata ɗaya aminin goro ba? A ba abin da ya haɗa shi da goro. Ha ba ai shi kakan goro ne. Ba baba ba ne, shi kaka ne ma ga goro. Zai yana da ɗa, yana da ƴa, idan ya mutu akwai da za ta masa takaba, in zai fita akwai da cewa ba Allah ya ba da sa'a, idan ta shi za ta masa addu'a, in ya zo gida akwai da zai kalla ta sa jambaki, ta sa koda, ta sa gazal, ta sa ɗan kunne, ta sa atamfa, ta sa shadda, ta sa bodiyo, ta fesa turare, kana zuwa habibi habibi. Kai kuma shi da ka shigo ɗaki daga tabarmarka sai fulanka sai butarka, shi ne buga abin da yake ɗakinka. To waye zai ma sannu sannu? Duk wanda bai da mata a nan bai da kanwa mace a gidansu, shi zai da abin da faɗa. Wallahi sai ya sati bai share ɗakinsa ba. Oh, watanni a kai kuma kana musu haka. Akwai wanda ba na so a jiri ba. Kai mana. Eh Allah, Kawai sai a yi, wallahi sai a yi sati ba share ɗakinsa ba. In ga yana ɗaki yana samun shara, to yana da kuma mace. Eh, sai ta ɗan taimaka masa, sai ta dinga ɗan sharewa. Amma kai ka fita, wallahi ɗan uwa, kawai ka fita ka dinga tunanin akwai wadda cin su sai in kai ka ba su, shan su sai in kai ka ba su, tufafi sai in kai ka siya musu, magani sai ka musu. Kaɗai wannan daraja ce a wajen Allah. Wallahi malam, shekaran jiya na hauna fef, sai muka yi ta bayan masallaci mai dalili dan na da ya ɗauke ni daga wajen ƙarshen kwatana, sai muka wajen masallaci mai dalili, sai ce mu, amma malam zaka mun haƙuri dan Allah, zan bi ta layi lungun nan zan ba da sako. Ne ce mishi to. Yace wa mai na shiga muna zuwa ubarin, sai ya ce wance ya shi da fito a guje. Wallahi sai na ga ya mika mata leda, sai ya sa mata 200 a ƙasa, sai baya. Sai na kasa wani shi ce fa ne ko? Sai ce wallahi malam, kaman ƙarfe 2 ne haka. Ya ce malam, na ɗan kewaya sai na samu na da in na zo da daddare in samu na safe. Zai zo sai ɗan su abin karyawa sai a karya da shi. Yana ɗan zagayawa, yana ɗan zagayawa, sai ya zo ya ba da tuwon rana. Kuna gane ai? In ya ci da zagayawa kuma sai ya zo bayan azahar sai ya miƙa da dare. Ya ce ba da haka dai rayuwar take. In ka kalli takalmin kafarsa, silifas ne har ya huje. Idan ka kalli kayan jikin shi, wanda shi da barin gasa daban. Amma kawai ka ga nauyin bayan Allah da ke kansa da matarsa da yaransa, babu wani abin naira 10 da za ta gidan sai in shi ya bayar. Yanzu ko wannan ai ka san Ubangiji zai bashi, zai masa albarka. Ya haƙura shi, amma idan mace za ta je anguwa sai ka samu a tamfar jikinta za ta ba mamaki. Kuma shi ya siyo. Daka aure yana da albarka, yana da alkhairi ƙwarai da gaske. Shi yasa manzo Allah ya ce a cikin duniyar kunnan abin da aka samu son su shine turare da sanyin aure. Har manzo Allah ya ce amma shar shabab, ya ku taron samari, nisba minkum ba a cikin tazawwaj. Annabi ce duk wanda ya san zai ɗaukar ɗawainiyar aure ya aure. Fa inna ghaddan lil basar. Manzo Allah ya ce zai sa ka rantsa idanu da kalle kalle, wasan bil farj, zai katange al'aurarka. Annabi ce idan ba za ka iya ba to kama azumi ba ji ba gani. Ka tazba azumi kawai ba ji ba gani. Fa inna lahu wija. Annabi ce zai sama maka kariya. Nawawi ya ce akwai da yana azumin kuma shawar karuwa take yi sosai ba. Yana azumin shi shawar tana multiplying ne, wanda ma yana cin tuwa. Zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Matsala ta karu. Eh, wannan bai da kai aure malam kawai. Wallahi a samu wata ƴar uwa hakan nan, kai ma ga kan dan uwa dan uwa hakan nan. Kawai a muku too much, ku je ku ta Allah. Eh, ku aure rufin asiri ba. A shi malam, ya halatta in yi sallah da rigar da jini ya taba? Magana mafi inganci jini ba najisa ba ne. Shi ne magana mafi inganci a wajen malamai, jini ba najisa ba ne. Tambaya na shine mutum ne yana bin liman sallan azhar ko la'asar. Shin ya ɗauke makaratu? Ok, shin an ɗauke ma karatu ko za ka yi na karatu? Idan za ka yi fatiha da sura za ka yi ko fatiha zalla za ka karanta? A taƙaice ina neman ƙarin bayani. Duk sallar da ake karanta ta a sirrance, kai fatiha akan ka wajibi ne. Karatun sura akan ka mustahabi ne. Duk sallar da ake karatunta a bayyane, to kai shiru ka saurara, shine abin da ya fi dacewa daga cikin zantukan malamai. Idza qira al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu. Ana karatu wani ku yi shiru, ku yi kurun, ku saurara. Sannan manzo Allah yake cewa man kana hu Imamu fa qira'atu lahu qira'a. Manzo Allah ya ce duk wanda yake da limami da yake bi sallah, to karatun limamin sa karatun sai da ka sai ya shiru ya saurari limami. Daga cikin hadisan da suka ci karo da juna da ke cikin Sahih Muslim dukkan su, manzo Allah ya ce la salata liman lam yaqra fatiha kitab, hadisin Abi Hurairah. Akwai da kuma manzo Allah aka da sallah ya ce ya waye na ji kaman yana jayayya ni akwai yana karatu, shi ma yana karatu a bayana. Manzo Allah ya ce daga yau ina sallah kada mutum ya karanta komai sai Fatiha. Wanda wannan a sallar farilla ce, kuma sallah ce da ake bayyana karatu. Ga kuma wannan hadisin da muka kawo a farko da wannan ayar, amma malamai suka ce magana matsakaiciya shine idan har kana sauraron karatun liman to kai shiru, shine magana mafi zama tsakatsaki. Idan baka sauraron liman saboda nisansa yayi nisa baka jin karatunsa, ko kuma sallah a sirrance ake, to wajibin ka za ka yi Fatiha. Shine magana. In ka ɗauki wannan magana za ta haɗa dukkan hadisan a waje guda. Allah ya sa mu gani. A Taya shi da addu'a idan abin da ina neman wani abu da shi ne mafi alkhairi, Allah ya tabbata. Eh, wannan kana tunani. Eh, duk lokacin da Adam zai addu'a ya roki alkhairin Allah. Saboda mu san alkhairi ba sai Allah. Wa sa'an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa sa'an takrahu shay'an huwa khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Zai yi baka san abu kuma alkhairi a wajen Allah. Zai yi kana so ya zama maka sharri, daga baya ka zama cikin nadama. Allah ya tsare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.